والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da darasi da muke a kan khalifa na uku na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. A darasin da ya gabata mun yi magana kan yadda aka yi aka ɗora shi a matsayin khalifa na musulmai bayan rasuwan khalifa na biyu, Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Darasinmu na yau za mu tashi a bayani kan mafi manya-manyan ayyuka da ya yi. Wato ayyukan da Uthman ya yi suna da yawa a jagorancinsa da ya yi. Ya ɗauki kimanin shekaru 12 yana jagorantar musulmai. Ya yi ayyuka da yawa waɗanda ba za su iyakantu ba a ƙanƙanin lokaci irin wannan. To abin da za mu yi kawai shine za mu ɗauko wasu kaɗan daga cikin muhimman ayyukan da ya yi wa addinin musulunci, ayyukan da ya yi wa musulmai wanda har yanzu ana cin gajiyarsu kuma ana koyi da shi a irin waɗannan ayyuka ɗin da ya yi. Wato mafi muhimmanci za mu taɓa, sauran lokaci ba zai ba mu dama mu yi magana a kansu ba, suna da yawa ba iyaka. Allah ya saka wa Uthman ɗan Affan da alkhairi akan wannan bajinta da ya yi wa musulunci da musulmai gaba ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi kan hidima da ya mana, hidima da kuma ya yi wa addinin musulunci. Daga cikin ayyukan da ya yi mafi girma a cikinsu wanda malamai ke ambatawa shine kulawa da ya bawa alharamaini sharifain, wato masallacin harami na Makka da kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke garin Madina. Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi, kamar yadda Umar ya ba da kulawa wa waɗannan masallatai guda biyu, shi ma ya ba da kulawa ta musamman wa waɗannan masallatai guda biyu wajen yi musu hidima, wajen ƙara ƙare-ƙare da yake musulmai ƙara yawa suke yi, tun bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi ta ƙoƙarin shigar da musulunci garurukan da bai je ba, har zuwa lokacin da Umar ya rasu musulunci ya shiga garin Iraki ya watsu sosai, ya shiga garin Sham ya watsu sosai, har ya tsallaka ya tafi garin Misra. To sai zama mutane na zuwa lokaci bayan lokaci, sawa'un lokacin aikin hajji, mutane in sun yi aikin hajji a Makka sukan ziyarci Madina tun a wancan zamani din. Wannan sunna ce ta Umar ya sunnantawa gwamnoninsa, sai mutane su ma suka ɗabi'antu da haka, cewa duk shekara dole su haɗu da shi, duk lokacin aikin hajji su haɗu da shi a garin Madina, ya ji yaya suke jagorancinsu, sannan kuma ya ji yaya ra'ayoyin mutane a kansu. Wannan yasa duk lokacin da mutane suka yi aikin hajji suka gama tun zamanin Umar, suna tahowa garin Madina su zo su gana da khalifa na musulunci, tun da headquarter musulmai a Madina take. Headquarter musulmai a Madina take zamanin Annabi, zamanin Abubakar, zamanin Umar, zamanin Uthman. A zamanin Aliyu ne headquarter ta tashi daga Madina ta koma garin Kufa. To Usman, Allah yarda da shi, ya ba da kulawa ta musamman wa masallatan nan guda biyu. Mu ɗauki misalai 'yan ƙanana wanda misalan su ma suna da yawa. Za mu ɗau misali ɗaya biyu mu gani irin kulawa da Uthman ya ba wa waɗannan masallatai. Yanda malaman tarihi suke bayyanawa shine a shekara ta 26 Bayan zamowansa jagora da shekara 3 kenan. Shekara ta 26 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman ya taho umra garin Makka. Lokacin da ya zo ya yi ɗawafi jikin ɗakin Ka'aba, ya yi sa'ayi, ya ƙare umrarsa, sai ya kula cewar falallai gurin ɗawafi ya matse wa mutane. Sannan kansa shi Masjidul Haram ɗin, masallacin Makkan, ya takure wa mutane. To a nan saboda yawan masu zuwa, musulunci ya watsu a garuruka daban-daban, masu zuwa umra suna da yawa, masu zuwa ziyara suna da yawa, sai fahimci cewar masallacin ya gaza, ya takure. To abin da ya yi shine sai gidajen da ke kewaye da masallacin harami na Makka sai ya saye su a gurin ma'abotansu da yardansu. Ya siya sai ya faɗaɗa wannan masallaci ɗin, sannan kuma ya faɗaɗa gurin ɗawafi saboda mutane su samu mai yalwa. Kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne, wanda wannan sunnat ta Uthman wanda ya gaje ta a gurin Umar ba ta gushe ba, har yau ana yin ta a ƙasan nan ta Saudi Arabia. Duk wani shugaba ko wani sarki da ya zo yana koyi da wannan sunna da aka samo tun daga zamanin Umar, Uthman ya yi koyi da shi. Aka taho sarakuna na ta bibiya, wani na biye da wani, duk wanda ya zo sai ya yi ƙari. Har yanzu gashi a jagorancin Saudiyya a yau ita ma tana ƙarin waɗannan masallatai guda biyu, saboda ƙari da ake samu na masu karɓar musulunci da kuma fahimtar musuluncin da ake ƙara yi, ya zama sunnar nan bata gushe ba, ga ta har yau, har yanzu duk wanda ya je masallacin Makka zai tara ana ta aiki, ko ya je masallacin Annabi zai tara ana ta aiki. Wannan sunna ce ta Umar da Uthman. Kuma duk lokacin da aka zo aka faɗaɗa waɗannan masallatai guda biyu suna da lada, saboda su suka fara. Annabi ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa to yana da sakamakon wannan sunnan da ya sunnanta da kuma sakamakon wanda ya kwaikwaye shi har zuwa tashin alkiyama. Yanzu duk wanda za su zo su faɗaɗa waɗannan masallatai guda biyu, su yi hidima waɗannan masallatai guda biyu, Umar da Uthman suna da sakamako gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda su suka sunnanta wannan sunna ɗin na faɗaɗa waɗannan masallatai, na hidindimu waɗannan masallatai guda biyu. Yanzu aiki da ake a masallacin Makka in mutum ya je ya gani zai mamaki. Haka aikin da ake a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina in mutum ya je gani zai mamaki. To wayannan ayyuka da ake, Umar da Uthman suna da sakamako gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda su suka sunnanta wannan sunna ɗin. Uthman ya sai gidaje da ke kewaye da ɗakin Ka'aba, masallacin ɗakin Ka'aba, ya ƙara wannan girman wannan masallaci ɗin. Wannan kaɗan daga cikin aikin da Uthman ya yi. Kuma ya yi riga wa ɗakin Ka'aba, ya sanya mata riga. To masallacin Annabi shi ma in mun zo za mu ga irin abin da ya yi a masallacin Makka, ya yi irinsa har da ɗori a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shekara ta 29 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman wataran ya hau kan mimbari yana khutuba, sai yake cewa ya ku mutane, lallai fa ni na yi niyya in rushe masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sake gina shi, in faɗaɗa shi, saboda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Ya ce na ji Annabi yana cewa duk wanda ya gina wa Allah masallaci to Allah zai gina masa gida a aljanna. To yanzu masallacin Annabi ya takure matuka, sannan kuma yanayin abin da aka gina shi da shi abubuwan sun tsufa, suna buƙata mai a sake gina su min jadid, a sake rushe wa'annan, a cire wa'annan abubuwan da suka tsufa, a kawo sababbi a ɗora ko a kawo sababbi a gina. Ya ce sannan kuma in na yi wannan abun na sake gina masallacin annabin nan, ba ni ne mafari ba, akwai wanda ya rigaye ni, kwaikwayo na yi, Umar ya rigaye ni, saboda Umar shi ma zamaninsa kamar yadda bayani ya gabata ya ƙara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da suka ji wannan bayani na Uthman, sahabban Annabi sai suka ce lallai sun yarda da wannan manufa tasa, wannan niyya tasa kyakkyawa, sun yarda da ita. Yayi abin da yake ga ya dace na gyara masallacin Annabi, na faɗaɗa masallacin Annabi, yayi duk abin da yake ga ya dace. Sahabbai suka masa muwafaka, wato suka yi tarayya akan ra'ayinsa.
Suka ga abin da ya zo da shi na shawari abun yabawa ne, abun ƙarfafa shi ne a kai. To a nan Uthman, Allah yarda da shi, ya ƙara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya sake gina shi, ya ciccire abubuwan da suke tsofi, ya gina, ya kawo sababbi ya gina, sai kuma ya ƙara faɗinsa ta ɓangarori guda uku. Ta ɓangaren alƙibla ya ƙara faɗinsa ta ɓangaren alƙibla, sannan kuma ta ɓangaren hagu nan ma ya ƙara faɗinsa, sannan ta ɓangaren dama nan ma ya ƙara faɗinsa. Sai ya zama a kowane ɓangare ya ƙara zira'i 10, wato ta ɓangaren alƙibla ya ƙara zira'i 10, ta ɓangaren dama ya ƙara 10, ta ɓangaren hagu ya ƙara 10. Kagan an haɗa duka sun zama 30 kenan, ƙarin da ya yi wa masallacin Annabi akan ƙarin Umar, akan ƙarin da Umar ya yi. Mun yi bayani kan ƙarin Umar a baya. To akan ƙarin da Umar ya yi, shi ma da ya zo sai ƙara ƙarawa, saboda a zamaninsa an ƙaru, yawan musulmai ya ƙaru, abu ana buƙatar masallacin ya ƙara faɗi sama da zamanin Umar. To sai ya ƙara ta ɓangarorin nan guda uku. To ana nan ana nan masallacin sai ya ƙara takurewa, sai ga ya kamata a ƙara faɗin masallacin ko a ƙara tsayinsa. A nan sai ya karɓi gidan Hafsa ko ɗakin Hafsa Ummul Mu'minin ta ɓangaren alƙibla, Allah yarda da ita, ya ba ta wani gida wanda ya fi wannan faɗi, sai aka ƙara ta inda ɗakinta yake ta ɓangaren alƙibla kenan, wajejen Rauda. A nan ne ɗakin Ummul Mu'minin yake, amma ta ɓangaren alƙibla opposite da Rauda, a nan ɗakinta yake. To sai ya karɓi wannan ɗaki nata, sai ya ƙara masallacin ta wannan ɓangare ɗin, sai ya ba ta wani guri wanda ya fi wannan natan yalwa, saboda me? Ya ishi musulmai a lokacin da suka zo suna ibadansu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaɗan daga cikin ayyukan da ya yi wajen faɗaɗa waɗannan masallatai guda biyu, kuma ya ba su kulawa ta musamman. Wannan aiki na farko kenan cikin manya-manyan ayyuka da Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi, ya yi. Aiki na biyu aiki ne mai muhimmanci, shine ƙoƙari da ya yi wajen ƙarasa abubuwan da Umar ya fara yi na buɗe garuruka yana shigar da musulunci, wato futuhatul islamiyya, istikmal al-futuhat al-islamiyya. Ya yi ƙoƙarin kammala abin da Umar ya fara. Umar ya taka rawan gani wajen watsa addinin musulunci a garurukan da bai je ba. Ya taka rawar gani Umar wajen shigar da addinin musulunci a garuruka daban-daban, Iraq da garurukan da ke kewaye da ita da kuma garurukan da ke ƙarƙashinta, Sham da garurukan da ke kewaye da ita da garurukan da ke ƙarƙashinta, Misir garurukan da ke kewaye da ita da garurukan da ke ƙarƙashinta. Wa'annan duk a zamanin Umar musulunci ya tafi, ya je ya shiga, kuma ya zama suka zama garurukan musulmai. To amma bayan rasuwan Umar, Umar na rasuwa kenan, sai aka samu adadi mai yawa na waɗanda suka karɓi musulunci ko suka sadaukarwa musulunci. Dama ɗayan biyu ne, ko su karɓi musulunci shikenan sun gudu sun tsira, ko kuma su sadaukarwa musulunci, ma'ana suna ƙarƙashin koyawan musulmai kuma duk suna ba da jizya kuma suna makaskanta, in ma ko su karɓi musulunci ko su miƙa wuya wa musulunci. To a zamanin Umar duk wannan ya faru. Wasu sun karɓi musulunci a cikin mazauna waɗannan garuruka da muka ambata da garurukan da ke kewaye da su. Wasu kuma sun sadaukar, ba su karɓi musuluncin ba, amma sun sadaukar sun miƙa wuya wa musulunci, suna ba da jizya, abin da aka yanka musu suna bayarwa, sannan kuma suna makaskanta. Kuma addinin gwamnatin musulunci za ta kula da su, za ta kare musu mutuncinsu, za ta kare musu haƙoƙinsu, ba za ta bari a cutar da su ba, suna ƙarƙashin kulawarta, amma kuma ba su karɓi musulunci ba. Dama ɗayan biyu ne. Na ukun kuma in sun ƙi, artabu za a yi, yaƙi za a yi. In ma ko su karɓi musulunci, in sun ƙi, to su zauna ƙarƙashin musulmai suna makaskanta, suna ba da jizya. In sun ƙi waɗannan zaɓi guda biyun, musulunci sun ƙi su ba da jizya suna makaskanta, zaɓi na uku shine yaƙi, a yaƙe su. To a zamanin Umar waɗannan abubuwa guda biyun sun watsu a waɗannan garuruka ɗin. Iraki da garurukan da ke ƙarƙashinta suna da yawa, har yanzu ma suna nan. Sham ita ma haka, haka Misir. Waɗannan manya-manyan garuruka suna da garuruka da yawa ƙarƙashinsu.
Sun karɓi musulunci wasu daga cikinsu, wasu daga cikinsu kuma sun miƙa wuya, sun sadaukarwa musulunci. Umar na rasuwa, sai waɗanda, musamman waɗanda suka miƙa wuya wa musuluncin, sai suka hana jizya, jizyan da suke bayarwa suka hana, suka ce sadaukarwan da suka yi sun fasa. Dama Umar suke tsoro, saboda Allah ya bashi jarinta, Allah ya bashi jajircewa. To suna jin cewa Umar ya rasu shikenan, da yawa daga cikinsu sai suka ce yanzu za su ci gashin kansu, ba sa ƙarƙashin kulawan musulmai, ba su sadaukarwa musulmai ba. Wasu daga cikinsu 'yan tsiraru wanda suka karɓi musuluncin saboda tsoron kar a zo a far musu ko kuma su zauna makaskanta, su ma sai suka koma gidan jiya, suka koma kafircinsu. To a lokacin da Uthman ya hau, yanzu akwai abubuwa guda biyu a gabansa. Abu na farko, waɗanda suka yi watsi da sharuɗan da aka ɗora musu, musamman wanda suka sadaukarwa musulunci, dole ne dawo da su ƙarƙashin kulawar musulunci, kuma suna makaskanta, suna ba da jizya. Na biyu, waɗanda suka bar musuluncin gaba ɗaya, dole ne su zaɓi ɗayan biyu, in ma ko su dawo musulunci kamar yadda da suka karɓi musuluncin, ko kuma su yi irin na 'yan uwansu, su zauna ƙarƙashin musulunci makaskanta kuma suna bayar da jizya, ko kuma ya yaƙe su. Wannan abu na farko kenan, wato dawo da waɗanda suka bar musulunci musulunci. Sa'an nan kuma waɗanda suka yi watsi da sharuɗan da aka ɗora musu za su tafi a kai na nusarwa da miƙa wuya wa musulunci, su ma su dawo, in ba haka ba a ci gaba da yaƙansu. Wannan abu na farko da yake nan. Abu na biyu kuma, garurukan da Umar ya fara buɗewa ba a ƙarashe ba a zamaninsa, ya ci gaba da buɗe su. Wannan su ne abubuwan da Uthman ya yi a zamaninsa, kuma ya yi nasara. Da yawa daga cikin garurukan da suka bar musuluncin sun dawo kan musulunci ɗin. Da yawa daga cikin waɗanda aka yi sharuɗa da su cewan za su zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci suna makaskanta, suna ba da jizya, su ma sun dawo. Kaga an yi nasara ta wannan ɓangare. Sai ta ɓangare na biyu, ya ci gaba da buɗe sauran garuruka waɗanda da can ba a buɗe su ba, kamar Andalus. A zamanin Usman aka fara shiganta, ana buɗewa. Su Afirka, zamanin Usman aka fara shiga, musulunci ya fara shiga, ana buɗe su, duk a zamanin Usman ne, Allah ya yarda da shi. To misalai daga cikin garurukan da aka buɗe a zamanin Uthman, akwai garin Sabur. An buɗe ta a shekara na 26 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin irin garuruka ɗin da aka buɗe akwai Arrajan, ita ma duk a zamanin Uthman aka buɗe. Akwai Istakhar, ita ma da a zamanin Uthman aka buɗe ta. Sannan akwai Khurasan, akwai Naisabur, akwai Tus, akwai Sarakhs, akwai Maru. Suna nan garuruka da yawa wanda wasu mafurta su zaka ji yana da ɗan wahala. Duk a zamanin Uthman aka buɗe garurukan da suke ƙarƙashin Iraki da wanda suke ƙarƙashin Sham, da kuma garurukan da suke kewaye da Iran. Da ita Iran an buɗe ta tun a zamanin Umar, Allah yarda da shi. Garurukan da suke kewaye da ita duk a zamanin Uthman aka buɗe su. To daga cikin ayyukan da Uthman ya yi, ya insha'ul ustulul Islami wal futuhatul bahriya. A zamaninsa ne aka fara yaƙin ruwa, wato yaƙi a cikin ruwa. A zamaninsa ne aka ƙera jiragen yaƙi na ruwa, wato kwale-kwale kenan ko? Kaga wannan yana daga cikin manya-manyan ayyuka da Uthman ya yi. Sababinsa kuma Muawiya ne, Allah yarda da shi. Shi ma Muawiya lallai yana da binnan bajinta, yana da rawar da ya taka ta fiskan yaƙe-yaƙe, musamman yaƙin cikin ruwa. Muawiya shine sababi. Yaƙin ruwa da aka fara, yaƙi a cikin ruwa da aka fara, wannan sun daɗe mutanen Rum suna da wayewa a wannan ɓangare ɗin. Yaƙi ta cikin ruwa ko kuma yaƙi da kwale-kwale, suna da basira sosai a kai, wanda musulmai su kuma a wancan lokaci basirarsu ta yi ƙaranci a wannan ɓangare ɗin. To Muawiya ya kula da ƙalubale da daula musulunci ke fuskanta sakamakon ƙarancin experience da suke da shi akan mai yaƙi na ruwa. To sai bijiro wa Umar kamar shawari a zamanin Umar Cewa yana ba da shawari Umar ya ba da dama, ya ba da iko musulmai su ma yanzu su bayan yaƙe-yaƙe da suke haka a sarari a kan ƙasa, su fara yaƙi na cikin ruwa, saboda wasu ƙalubale da ya hango wanda suke fuskantar daular musulunci. To Umar a nan sai ya shawarci Amr bin al-As akan da yake Amr bin al-As da yake shine gwamna na Misra, yana mu'amalantan ruwa, Alfurat ga sunan suna kewaye da shi, Dijla ga sunan suna kewaye da shi, ya san yadda yanayin ruwa yake, ya san kuma yadda ake hawa kwale-kwale. To sai Umar ya shawarce shi, tunda yana rayuwa a gurin da yake da ruwa sosai, Misr. Ya shawarce shi cewa me yake gani akan yaƙi a cikin ruwa, a ɗebi mayaka a sa su a kwale-kwale. To Amr ibn al-As amsar da ya ba wa Umar shine lallai yaƙi cikin ruwa yana da hatsari, a ɗora musulmai a cikin kwale-kwale a ce su je su yi yaƙi cikin ruwan nan yana da hatsari. To Umar a nan gurin sai ce wallahi la ahmilu fihi musliman abadan, ya ce wallahi ba zan ɗauki musulmi har abada, ba zan ɗauki musulmi a cikin ruwa ba a kwale-kwale don ya je yaƙi. Wannan shawari da Muawiya ya bijiro wa Umar, sai Umar bai karɓa ba. To ana nan Allah ya yi wa Umar rasuwa, Uthman ya zo ya zama jagora. Muawiya bai daddara ba, ya sake bijirowa Uthman da shawari cewar yana da kyau a buɗe fage, shafi, sabon shafi wajen yaƙi da waɗannan mutanen Rumawan. Bayan shafin da aka daɗe ana mu'amalantarsa, wato kibrar da aka daɗe ana amfani da ita na yaƙansu a sarari a ƙasa haka kenan, yana ba da shawari a yi intikali a je a ci gaba, a samu ci gaba zuwa ga yaƙi na ruwa. To a nan Usman dai daga farko bai yadda da ra'ayin Muawiya ba. Daga baya kuma Muawiya ya yi ta bijiro masa da amfanin hakan da fa'idarsa ga daular musulunci da kuma hatsarin da daular musulunci ke fuskanta sakamakon barazana da suke fito na fito da daular musulunci ta wannan ɓangare din. Shine ya ce ya yarda amma da sharuɗa. Ya yarda yanzu a kera kwale-kwale, a ɗebi mayaka musulmai su shiga ciki, a tafi yaƙi garurukan da suke tsakiyar ruwa da wanda suke gaɓar ruwa, a je a yaƙi waɗanda ba su karɓi musulunci ba ko suke zagon ƙasa musulunci. Ya yarda amma da sharuɗa. Sharaɗi na farko, kar a tilasta ma wani cewa ya je ya yaƙi cikin musulmai. Kar a tilasta ma wani cewa ya fita ya je ya yaƙi cikin musulmai. Wannan sharaɗi na farko. Duk wanda zai hau kwale-kwale yaƙi, wannan ya zama da zaɓinsa ne, da ganin damansa. Shi ya ga dama zai hau kwale-kwale a tafi yaƙi, ba wai ce masa aka yi wani dole sai ka zo ka tafi wannan yaƙin ba. Wannan sharaɗi na farko kenan. A kusan gashi mun fara bayani akan sharuɗa da Uthman ya gindaya wa Muawiya in har ya ga dole tilas sai an yi yaƙi cikin ruwa, kuma lokaci ya ɗaga mana hannu. Ina ga za mu takaita a nan, in mun dawo gaba na biyu mu ƙarasa bayani akan wannan sharuɗa da Uthman ya ɗora wa Muawiya. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke kan hanya, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suka kauce, Allah gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.